Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar. Wannan shine darasi na 96 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fata Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu da ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Yau za mu tashi akan alhadisul 50, hadisi na 50 a cikin wannan littafi mai albarka. An Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yafruku mu'minun mu'minatan in kariha minha khulqan radiya minha akhar. Rawahu Muslim. Wannan hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini baya kin mumina. Aka ce baya kin mumina, ya kita kwata-kwata gaba ɗaya, ce ya tsane ta, baya kaunarta, baya santa. In kariha minha khulqan, idan ya ki wasu ɗabi'u daga gare ta, ya ji baya son wasu ɗabi'u, to radiya minha akhar, zai yarda da wasu ɗabi'un daga gare ta. Abin da ake nufi dai shine ita mumina ba a rasa ta da kuskure, ita mace, kuma ba a rasa ta da alkhairi. Idan ta yi kuskure a nan, to sai a auna a gani alkhairin nata shi ya fi yawa, sai a manta da wannan kuskuren nata. To shi yasa aka yi maza Allah sallallahu yake cewa shi mumini, mutum musulmi, baya kin mace kwata-kwata gaba ɗaya, totally a ce baya son ta. Ba zai manta da alkhairin da ta yi masa ba ko alkhairin da take da shi. Idan ta yi masa wani kuskure ko ta yi wasu ɗabi'u wanda suke marasa kyau, to sai ya tuna kuma alkhairanta, wal Allah wannan alkhairan sun ninninka wannan kuskuren nata da sharrin nata, sai ya danne wannan kuskuren in ya tuna wannan alkhairin nata. Wanda sai yake nuna cewa ita mace ba masumiya bace, takan iya kuskure a koyaushe. Abinda yake kan shi mumini, idan ta yi kuskure a gyara mata kuma a kau da kai akan wannan, a yi mata afuwa, a nuna mata kuskurenta. To shi yasa a nan maza Allah yake cewa shi mumini baya kin mumina. Idan ya ki wasu ɗabi'u a tare da ita, to lallai tabbas zai samu kuma wasu ɗabi'un wanda zai yarda da su daga gare ta. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. A Sheikh yake cewa sun ma'aurada rahimahullahu hadha al-hadith al-azim al-mubarak fi husn al-ushrati az-zawjiyya, wa hadha al-hadith fihi aslun azimun wa asasun matinun tubna alayhi al-hayatu az-zawjiyya as-sa'idatu al-ba'ida anil mungasat wal mukaddarat. Fa yaqulu alayhi salatu wassalam: la yafruku ay la yubghidu mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar, ay anna alwajiba ala zawji fi ta'amulihi ma'a zawjihi alla yakuna nazruhu ilaiha nazrul a'sha aw yanzuru ilaiha bi'aynin wahidatin faqat, yanzuru lil atharati wa yuqayyadu al atharat, wa kullama akhda'at khada'an Jawwadahu wa hasabaha alai, wala yanzuru fil hasanati itlaqan, wala yufakkiru fil mahasin itlaqan, yaghfaluha wa yahmaluha wala yaltafitu ilaiha. Wa idza waqa'at fi khata'in wa in qalla aqama ad-dunya wa khasamaha wa waqa'at al-khusumat wan naza'ati wal khilafat, fan nabiyyu alayhi salatu wassalam yurshidu ila mu'amalatin karima azimatin tatahaqqaqu al-wasa'im, tatahaqqaqu al-wa'aim wa tufidu wa tuqimu as-sa'adatu fi baiti zawjiyya. Sannan malam Allah ya masa rahama ya kawo wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake mai girma, mai albarka a cikin kyautata zamantakewa ta auratayya. Wannan hadisi a cikinsa akwai asali wanda yake mai girma da ginshiki da ake gina rayuwa a kai ta auratayya, rayuwa da za ta zamto ta zaman lafiya, wacce za ta nisanci saɓani da abubuwa marasa kyau wanda suke za su kawo cikas a cikin wannan rayuwa. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa shi mumini la ya furuku, ai baya ƙin, baya tsanar abin da yake mumina. Idan ya ƙi wasu ɗabi'u a tare da ita, to zai yarda da wasu ɗabi'u a tare da ita. Ai abin da yake wajibi akan miji a cikin ta'amulinsa, ma'ana a cikin mu'amalarsa da zamantakewarsa tare da matarsa, kada ya zamto yana duba zuwa gare ta duba wanda yake da za a ce duba koyaushe yana duba a gare ta duba wanda yake neman kuskurenta, ko kuma ya dinga duba zuwa gare ta da ido guda ɗaya kawai, baya kallon ta da idanuwa guda biyu, idan alkhairi da kuma idan wanda yake na sharri. To kada ya zamto haka, kullum abin da yake nema shine atharat, abin da yake kurakuranta, zallewarta da kasawarta. To saboda haka sai yake cewa sai ya kayyade iya abin da yake na kuskurenta kawai yake duba. Duk lokacin da mace ta yi kuskure, to saboda haka sai mata hisabi akan wannan kuskure ɗin. Baya duba zuwa ga kyawawan ayyukanta kwata-kwata, ba zai yi tunani a cikin kyawawan wannan ayyukan nata gaba ɗaya ba, sai ya gafala, sai ya manta, sai ya gaggawa wajen zartan mata da hukunci, ba zai juya ga tuna alkhairinta ba. Idan mace ta faɗa cikin kuskure komai ƙarancinsa, saboda haka sai duniya ta tsaya, ma'ana dalilin wannan abin da ta yi na kuskure ɗin sai ya afka mata, ya kusuma da ita, jayayya, sai a samu waqa'atul kusumat kenan, wan naza'at wal khilafat. A wannan lokaci sai a samu rigima da saɓani da rashin zaman lafiya dalilin wannan. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiryawa a nan zuwa zamantakewa wacce take ta karamci da girma, wacce take tabbatar da a samu zaman lafiya a cikin baitin zaujiya, gidan auratayya, a samu wannan alkhairin da zaman lafiya. Saboda haka shi yasa yake cewa la yafruku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In aba minha khuluqan, idan ya aibanta wasu ɗabi'u da gare ta shi mumini, to shine in wajada biha akhlaqan la tujibu, idan ya samu wasu ɗabi'u a tare da ita wanda basu burge shi ba, baya son su, hunaka akhlaqun kasiratun fiha wa mu'amalatun kasiratun wa khidmatun jalilatun. To amma duk da haka a tare da ita akwai wasu ɗabi'u wanda suke masu yawa, da mu'amala wacce take a tare da ita mai yawa, da hidimomi masu girma da take masa a koyaushe a wannan gida. Aka ce da zai duba, lau nazara ilaiha lanasiya hazal khada, da zai duba zuwa gare ta akan waɗannan ɗabi'un na daban ba wannan na kuskuren ba, to lallai da ya manta da wannan kuskure ɗin. Aw nasiya tilkal akhda allati waqa'at fiha wa sa'ida fi hayatihi ma'aha, kuma da a wannan lokaci zai manta da wannan kurakuran nata, kuma zai wanda ta afka a ciki, zai zauna lafiya a cikin rayuwarsa a tare da ita. Wa nazarar rijalu Ko kuma wa nazarar rijalu fi hazal maqam yanqasimu ila aqsamin salasa. Mala yake cewa duban mazaje ko maza a zamantakewarsu, yanda suke kallon mata ko wanda suke ɗaukan mata, sun kasu kashi uku. Wani da yanda yake mu'amalantar mace, to sai ya kawo su kashi uku. Na farko yake cewa ismun yataghada anil akhda'i wa yataghafalu anha wa yatanasaha wa yarkizu alal mahasin wa yantabihu laha, yarkazu ala mahasin ahlihi wa yantabihu lil mahasin. Na farko shine mutumin da yake kauda kai daga kurakurai, yake rufe idansa akan wannan kurakuran da suke yi, ya manta da su, sannan ya tabbatar da ko kuma ya tuna abin da yake na kyawawa, abin da suke aikatawa na kyawawan ɗabi'u da kuma alkhairai, sannan ya kula da wannan kyawawan ɗabi'un nasu na iyalan nasa, sannan ya bibiyi ya tuna kuma da abin da yake wannan abubuwa masu kyau da suke aikatawa. Wa da'iman yazkurul mahasin fi kalbihi fa yazdadu irtiyahan wa anasan wa mahabbatan li ahlihi wa qurban. A koyaushe sai ya dinga tuna kyawawan wannan ɗabi'u a cikin zuciyarsa. To dalilin wannan sai ya ƙara masa hutun rayuwa, ya hutar da kansa da kuma abin da yake sabawa da soyayya ga wannan iyalan nasa da kuma kusanci zuwa ga wannan iyalan nasa. Fa yakunu bizalikum araha nafsahu wa araha ghayrihi huwa nafsuhu yartahu. Saboda haka a wannan lokaci sai ya hutar da kansa, ya hutar da waninsa. Kuma a wannan lokacin ran nasa, zuciyar tasa za ta samu hutu da zaman lafiya, ba abin da ya dame shi, bai dora kansa wahala ba, cewa kullum bibiyar sharrin iyalansa yake da inda suke kuskure, baya tuna alkhairi. To na farkon shine wanda yake kauda kai, yake yawan tuna alkhairai a cikin zuciyarsa da kyawawan ɗabi'un iyalansa. Yakan hutar da kansa, ya hutar da waninsa ma. Dalilin wannan kuma sai ya ƙara masa hutu da zaman lafiya da kuma ƙauna ga wannan iyalan nasa da neman kusanci da kuma samun kusanci zuwa gare su. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, alƙismu tsani min ar-rijali yanzuru lil mahasini wal masawi ala haddin sawa. Shi maka kashi na biyu yana duba zuwa ga kyawawan ɗabi'un wannan matar ko iyalan nasa da kuma munanan ɗabi'un, daidai yake daidaita su. Yanda yake duban alkhairin haka yake duban sharrin. Almahasinu yantabihu laha wal masawi'u aidan yantabihu laha. Wannan kyawawan yana lura da su yanda suke aikata kyawawan ɗabi'unsu, haka ma munanan ayyukansu yana lura da su. Yamdahul mahasina wa yazummul masawi. Yana yabo wajen inda aka yi alkhairi aka kyautata sai ya yabo akai, inda aka yi kuma kuskure sai ya zargi akan wannan. Yaqifu indal mahasin wa yaqifu aidan indal masawi. Yana tsayawa inda aka aikata kyawawan ɗabi'u ya yabo, ya nuna jin daɗinsa, ya nuna godiyarsa. Inda kuma aka yi kuskure nan ma sai ya tsaya, sai ya tambihi, wala'ala kuma sai ya nuna kuskuren wannan abin da aka yi domin a gyara. Wannan shine kashi na biyu. Idan za a gyara kuma yana da kyau ya zamto an kyautata, kada a nuna cewa gazawa ce ko kuma a'a a nuna cewa babu alkhairi a tare da su. A nuna musu ‘yan adamtaka ne cewa kowa zai iya kuskure, cikin hikima da gyara yadda ya kamata sai a gyara musu idan sun yi kuskure. Kada a zafafa, kada a wulaƙantar da su, kada a ci mutuncinsu saboda dalilin wani kuskure ƙwaya ɗaya da suka yi. Wala Allah akwai kuma alkhairai 10 ko sama da haka idan ka haɗa da wannan kuskuren. To sai a dinga duba menene kuma suke aikata na alkhairi, a yabe su akan wannan. Ka a ce kullum sharrin ake magana akai, ba a magana akan alkhairi. Wani haka yake, baya duban alkhairin iyalansa, Kullum za su yi alkhairi, za su yi alkhairi, ba zai yaba musu ba, ba zai gode musu ba, ba zai nuna farin cikinsa ba, ba zai nuna jin daɗinsa ba, sai idan an samu kuskure guda ɗaya yanzu kuma sai ya magana a kansa. To kaga yau hadisan akan maza yake magana. To haka dama shi ilimi yake da karatu, wataran sai ga ya zo ɓangare kaza ana tattauna a ɓangare kaza, yau kuma an koma ɓangare kaza. To haka dama haka addini yake, bibiyar ayoyin Qur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. In aka faɗi wani abu sai ka ji kamar directly kai ake magana, daga Allah ne yake maka magana, ko kuma manzo Allah ne yake gaya maka cewa wane ka yi kaza ko ka baka. To wannan shine ɓangare na biyu. Wal qismu salis, ɓangare na uku, la yaltafitu ila al mahasin aslan wala yanzuru ilaiha wa inna ma yanzuru ila al masawi. Shine mafi muni daga cikin ɓangaren maza kenan. Shine baya duba, baya waigawa zuwa ya dubi abin da yake na kyawawan ɗabi'u asali gaba ɗaya, sannan baya kallon wannan kyawawan ɗabi'u da suka aikata ya dinga tuna su. Kullum abin da yake duba shine zuwa munanan ɗabi'u da kuskurensu. Yace wa mislu haza hayatuhu az-zawjiyya tata'athara wa taksuru al-khilafat wa shiqaq wal firqati. Yace to irin wannan namijin rayuwarsa ta zamantakewa auratayya zai zamto ta samu tutsu, an samu matsala, sannan khilafat zai yawaita, saɓani da kuma rashin jituwa, kyakkecewa da firka, rarrabuwa. Ba za a taɓa samun zaman lafiya ba da haɗin kai. Dalilin me? Shi kullum munanan ɗabi'u yake duba. To kullum tunda shari yake nema, shari yake duba, to fa hankalinsa ba zai kwanta ba, kuma ba zai taɓa ganin alkhairin wannan iyalan nasa ba, tunda shi baya hangar alkhairin, sai dai shari yake kalla. To aka ce irin wannan rayuwar zamantakewarsa ta auratayya zai zamto an samu tangarɗa, saɓani zai yawaita, rashin haɗin kai da rarrabuwar kai duk za ta yawaita, wata ba'adun nufus, wata taba'adun nufusi. Sannan kuma zuciya da rayukansu za su nesanta da juna, ba za a samu haɗin, ma'ana haɗin kai ba da haɗuwar zuciya, ma'ana a ta'alif kenan babu. Wayan bagi an yuwaddi'a, ma'ana an yuwaddida, wayan bagi an yuwaddida zawju nafsahu ala annahu la yajidu ko la yujadu fi nisa'i ma'sumatan wa mukammalatan wa mukammilatan. Yake cewa ya kamata ga miji ya sanya a cikin zuciyarsa cewa fa ba a samu a cikin mata wacce take ma'asumatan, ma'asumiya, wacce ba ta kuskure kwata-kwata, sannan wa mukammalatan, wacce take cikakkiya, aka cika ta ko ina a ce ta cika ba ta da gibi, babu wannan. Saboda ba haulul aini ba ne matan aljanna, wannan su ne wanda aka ce walahum fiya azwajun mudahhara, suna da mata wanda suke masu tsarki. Aka ce tsarki ya ɗauki tsarkin ɗabi'u da tsarkin halaye da tsarkin jiki da dukkan tsarkin abin da yake na ɗabi'unsu da abubuwa da ya shafe su. To sai aka ce ya kamata shi namiji ya sanya a cikin zuciyarsa cewa fa a duniya ba zai taɓa samun mace wacce take ma'asuma ba, kamammiya, kubutacciya, wacce take ba ta kuskure kwata-kwata, sannan kuma wacce take cikakkiya, ta cika ta kowane ɓangare. To ya sa a ransa cewa in nan ya cika to dole zai samu wani waje akwai tangarɗa, akwai kuskure, to sai ya kau da kai a wannan ɓangare. Haka su ma matan min babi aula ya kamata su dinga dubawa, duk da akwai hadisan da za mu zo kuma shi ma yana magana akan ɓangaren mata ɗin. Yanzu ana magana akan hadisan da ya shafi maza. To mata su ma su ringa tuna alkhairin da yake na mazajensu. Shekara da shekaru ana kyautata musu, ana mutunta su, duk abin da yake na alkhairi ana yi musu, lokaci ɗaya an rasa, to kuma kada su manta da wannan alkhairin, su yi uzuri, Yau da kullun ta ƙi wasa. Saboda haka in dai akwai alkhairin da ake musu yau da kullun, su ringa tuna su ma wannan alkhairin, kada su manta da shi. Da akwai za a yi musu, da rashin wannan alkhairin ko kuma rashin samun abun shi yasa ba a yi musu ba, to kar su manta da alkhairi, kada su butulce su kafirce. Kamar yadda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, yawanci mata tukfunal ashir suna butulcewa mazajensu, abin da yake kai su wuta kenan, butulci na mazaje da suke yi wa shekara da shekaru, ana kyautata musu, ana mutunta su, ana musu duk abin da suke so. Da rayuwa ta canja kuma aka rasa, to sai su butulce su ce ba a taɓa musu komai ba, duk sun manta da abin da yake na alkhairan wannan shekarun da suka wuce, da yawaita la'ance-la'ance, da yawaita abin da yake shakawa, raki da ƙara da kai ƙara da sauransu. Yawan raki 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 ba shi da amfani. Aka ce to wannan ɗabi'un su suke kai mata yawanci zuwa ga wuta. To sai yake cewa uzukur maratan fi majlisi li samahati al-imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. An ambaci wata rana a majalisi na samahatu al-imam na babban malamin nan Abdul Aziz bin Baz, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Lokacin a majalisinsa na karatu yake cewa ba'da al-fajri, bayan sallah asuba, fi tanbihihi ko kuma fi baitihi, a cikin gidansa, fattasala bihi shabun, sai wani matashi ya kirawo Sheikh Abdulaziz bin Baz a waya. Da ya kirawo shi, qad dallaka zawjatahu, ya saki matarsa. Fa kana Sheikh a yukallimuhu wa ya'izuhu. A wannan lokacin malam a Sheikh Abdulaziz bin Baz yana magana da shi kuma yana masa wa'azi akan abin da ya faru. Li'annahu dallaqaha inda mas'alatin tata'allaqu bi ta'ami aw bi tabaki aw shughlatin min hadhihi al-umur fa talaqaha. Domin yana masa wa'azi ne akan wata mas'ala da bata kai ta kawo ba. Ya saki matarsa ne akan abin da ya shafi abinci ko abin da ya shafi dafa abinci ko wani abin da yake na shagala dai da aka dan samu na kuskure na al'amura, sai sake ta. Da yake masa wa'azi, yake masa, yake nuna masa halin rayuwa, fa kana shaykhu rahimahullahu yaqulu lahu, yana cewa ya ibni, ma fihi huru ainin fi dunya, ma fihi huru ainin fi dunya, yu'iduha alai. To sai yake ce masa, ya kai ɗana, ka sani fa a cikin wannan duniya ɗin babu hurul ini a cikinta, matan da suke na aljanna. Ya taimaita masa, ya ce ba za ka taɓa samun matan da suke kamar hurul in a cikin wannan duniya ba. Ya taimaita masa, ya taimaita masa. Ya'ani la tanzuru annaka tajidu zawjatan kamila min kulli jawanibi wala naqasin fiha. Yana gaya masa cewa kada ka duba ka ce dole kana duba kana sauraro ka sami macen da take kammalalliya cikakkiya ta kowane ɓangare ba tare da an samu naƙasa da tawaya ba. Labudda an tara akhda'un, labudda an tara taqsiran, fa yati hadha alhadisu li yusaddidaka fi ta'amuli. Yace babu makawa sai kaga abin da yake na kurakurai a tare da ita, kuma babu makawa sai kaga abin da yake tawaya da kasawa a tare da ita. Saboda haka sai wannan hadisin sai ya zo sai yake gyara maka a ta'amul ɗinka, sai yake nuna maka, yake gyara ɗabi'unka da zamantakewarka ta auratayya. To a wani lokaci Sheikh Abdulaziz bin Baz ya masa wannan wa'azi, yake cewa bai kamata ka yi haka ba, abinda bai kai ya kawo ba, saboda dafa abinci an ɗan samu kuskure, ko kuma abincin da aka ɗan samu kuskure sai ka sake ta. To wannan akan samu ko yau da kullum ma akan samu wannan, duk ƙwarewarka sai an samu kuskure a ɓangaren abin da kake gabatarwa, duk yanda ka ƙware a kansa, saboda da kai ɗan adam ne. Wa kana al-insanu ajula, sannan kuma wa khuliqa al-insanu da'ifa, an halicci ɗan adam akan rauni, yana da rauni a ɓangarori da yawa, dole wata ran sai ya gaza yau da kullun, yau da kullun. Sai yake cewa la yafruku mu'minun la yubghidu mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Shi mu'mini baya kin mu'mina kwata kwata, yace baya kaunata baya santa. Idan ya ƙi wasu ɗabi'u a tare da ita, to lalle zai yadda da wasu ɗabi'un a tare da ita. Ya'ani iza karihta minha khulqan min al-akhlaqi aw ta'amulan min at-ta'amulati aw tasarrufan min at-tasarrufati la taqifu inda hadha al-khalq, a inda hadha al-khulqi tajawazahu. Mala yake cewa ana nufin idan yaki wasu ɗabi'u a tare da ita daga cikin ɗabi'u, ko kuma wata mu'amala daga cikin mu'amala, ko wani abin da yake tasarrufi, abin da ake aikatawa na yau da kullum na rayuwa, ya ga wasu abubuwa wanda suke marasa kyau a tare da ita, to kada ka tsaya akan wannan ɓangare ɗin, ka wuce shi. Kar ka tsaya akan wannan ɗabi'a ɗin, ka wuce wannan. Wa qul alaysat hiya kaza, sai ka sanya a zuciyarka ka ce ba wai ita ce kaza ba, take kaza, take kaza. Alaysat hiya kaza, alaysat hiya kaza, alaysat, za ka yi ta wannan tuna wannan abun nan ɗin, ba wai ita ce take kaza ba, ba ita ce ta aikata kaza ba. Sai aka ce istajid nafsaka badalan an takuna mutadayakan minha mutaza'ijan min haliha tahmadullah ala ni'matihi alayka biha. Saboda haka sai ya zamto koyaushe kana canjawa abin da yake ranka kunci da cire wannan damuwa daga ranka, daga cikin wannan halin nata, ka gode wa Allah madaukakin sarki akan ni'imominsa da ya a gare ka. Wa hadhihi kulluha takunu bi hasanil waridati allati taridu ala al-insani fi qalbihi. Yace wannan yana kasancewa ne da kyawawan abubuwan da suke kasancewa a cikin zuciyar mutum, wanda ake samun sa a cikin zuciyar mutum, to sai ya zamto ya tasiri ga rayuwarsa, ya hutar da kansa, ya zaunar da kansa lafiya. Walamma yatasarra'u ashabu wala yafqahu hadha al-bab wala yafqahu usul al-ishra wa usul al-mu'amala tahdisu hawadisu dalak inda atfihi al-asbab, inda atfihi al-asbab. Malaki cewa idan ya zamto matashi kullum baya fahimtar wannan ɓangare da ake magana, baya fahimtar asalin abin da yake na zamantakewa auratayya, baya sanin asalin abin da yake na mu'amala ta auratayya, to a wannan lokaci sai a samu hawadis talak, abubuwan da yake na faruwar saki a dalilai wanda suke yan ƙanana, dalilan da yake bai kai ya kawo ba, sai ka ji an yi an rabu, kamar yadda yake faruwa abubuwan da ba su kai sun kawo ba wanda za a iya gyarawa, sai dai abin da yake akwai cuta a tsakani. To kaga wannan musulunci dama ya faɗa, wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Idan aka rabu to Allah zai wadata kowa da abin da ya dace da shi. Idan akwai cuta da cutarwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, to sai aka ce za a iya rabuwa, wannan ba laifi ba ne. Amma idan abin da bai kai ya kawo ba ne, wanda za a iya gyarawa, ko kuma kuskure ne na yau da kullum da ba a raba ɗan adam da shi, to idan mutum bai san wannan ba, ya shiga ta'amuli ɓangaren auratayya ɗin, cewa fa shi abin da yake hange kullum kafin ya shiga, kyawawan ɗabi'un yake ganowa, jin daɗin yake hangowa, alkhairan yake hangowa, baya duban cewa fa in dai ibada ce, to wata ran sai ka gamu da ƙalubale. Ita ibada tana da wahala, ibada sai an yi haƙuri, ibada sai ka samu abin da yake na cikas wata ran, to sai ka ɗauka wannan ashe auren ibada ne. Dole za ka ga wasu abubuwa wanda suke marasa daɗi, marasa kyau a ciki. Amma idan ya zamto mutum duk bai san wannan ba, shi kawai daɗin yake hange a wannan ɓangare, tun aka shiga kuma sai a samu matsala, saboda bai san asalin abin da ake gina auratayya a kai ba, asalin abin da ake gina mu'amala auren a kai ba, to sai a samu matsala ta rabuwa saboda dalilin da bai kai ya kawo ba. Yace a hayanan ta hadusu halatu talaqin inda funjani shayi wa funjani shayi alhala za'id ana ma yujibuni alhala bi hadhihi daraja wa yutiha ahyanan aksara min talqatin. Mala sai kawo misali yake cewa wani lokacin ma sai kaga saki ya faru saboda kofin shayi dai, saboda an dan samu kuskure, ko ba a wanke ba, ko ba a sa wani kaza ba, har ya kai ma wani lokacin ba ma saki ɗaya zai mata ba, sai saki fiye da ɗaya ko biyu ko uku.
Wanda za a haramta auren gaba ɗaya saboda adnal asbab, abubuwan da suke ƙanana ba su kai sun kawo ba. Wa yahsilu umurun fil infisali wa tafarruqin wa umurin bi sababi adami fiqhil hayati zawjiyya wa usulil mu'amala. Yace sai a samu rabuwa da ma'ana ya zamto auren ya lalace saboda al'amura ‘yan kaɗan wanda ba su kai sun kawo ba, da kuma rashin fahimtar rayuwar zamantakewa ta auratayya da asalin da yadda ake gina wannan mu'amala ta auratayya. Abin da yake kan iyaye maza da matansu, su dinga nusar da 'ya'yansu da yi musu zama da su, suna nuna musu rayuwa yadda auratayya take. To amma yawanci sai ga wasu iyayen kara zube suke barin 'ya'yansu, ba sa nuna musu cewa fa rayuwar aure kaza ne da kaza ne. A dinga nuna, a zaunar da su, a nuna musu tun a gidansu, a gida, ba wai sai lokacin da za a yi aure rana ɗaya a ce za a yi wa yarinya nasiha ko za a yi wa miji nasiha ba, wacce ba za ta shiga ba. Nasiha ce cikin hayaniya wanda a ɗan lokaci ne ba lallai ta fahimta ba. Ana cikin hayaniyar mutane a ce za a yi mata nasiha, da ba a yi mata nasiha ba tsawon rayuwa. Lokacin da yarinya ta taso ta zama budurwa, a wannan lokacin take gane cewa ɗabi'un da yake gidansu shi take ɗauka yake tasiri a tare da ita. Akwai abin da yake nasiha ta nasiha a aikace, yau da kullum, yau da kullum, abin da take gani mahaifiyarta tana yi da mahaifinta yake shine abin da yake tasiri yau da kullum, yau da kullum. Yake al'irqu da sas, abin da take gani koyaushe. Dama an ce ɗabi'u na so suke a jikin mutum. Abin da yake na ɗabi'u, na alkhairi ne za su yi nasu, na shari ne za su yi nasu. To abin da take gani yau da kullum ana gyara zamantakewar gidan da kuma ana nusar da ita, a nuna mata rayuwa da kaza da kaza da kaza, shi ma a dinga nuna masa. To na sai ga yayi tasiri a zamantakewar auratayyarsa da ita kanta a gidan auratayyarsu, sai a samu zaman lafiya da alkhairi. Fa iza kana hazal hadisu fi sudur, ma'ana fi sadr zawji, wa ya'maluhu, wallahu yasta'idu, wallahi yasta'idu, ko kuma wallahi yas'adu. Yake cewa idan ya zamto wannan hadisin da aka faɗa akwai shi a cikin zuciyar miji, yana aiki da shi, ya ce wallahi zai samu zaman lafiya a zamantakewarsa. Idza kana hazal hadisu fi sadri zawji wa ya'maluhu yas'idu, zai samu wannan zaman lafiya da alkhairi. Sannan wa kharraba haza fi ayi mushkilatin inda ayi khada'in yakunu min al-ahl. Sannan kuma wannan hadisin zai rusa abin da yake duk wata mushkila da wani matsala da kuskure da ake samu a ɓangaren abin da ya shafi iyalai. Badir ila hazal hadis, kai gaggawa zuwa wannan hadisin ka fahimce shi. Idza hasala khata'an la tubghiduha min ajlihi, idan wani kuskure ya faru daga gare ta, to kada ka kyamace ta, kai fushi da ita dalilinsa. Ma za alaika an ta'amal, to me yake kanka a wannan lokaci da ka aikata idan ta yi kuskure? La taqifu inda al-khata'i mubasharatan, zakir nafsaka, qul alaysat hiya tusalli, alaysat hiya hafizatun li baiti, alaysat hiya turabbi auladi, alaysat hiya kullu yawmin tasna'i ta'ami, alaysat hiya kullu yawmin taghsilu malabisi, alaysat hiya, alaysat. Malaiki to idan ta yi kuskure, kada ka tsaya akan wannan kuskure din mubasharatan, kai tsaye a ce ka duba wannan kuskuren. Ka tuna wa ranka cewa ba ita ce take yin sallah ba, ba ita ce take kiyaye gida ba, ba ita ce take ta ba da tarbiyya ga 'ya'yana ba, ba ita ce take kowace rana take dafa abinci a gare ni ba, ba ita ce take wanke min kaya ba, ba ita ce take kaza ba. Ka dinga tuna waɗannan abubuwa, ka dinga tunawa, ka dinga tunawa. Tajidu ashiya'an kasira, tajidu, yake cewa tajidu ashiya'an kasira tunsika zalikal khata. To a wannan lokaci idan ka tuna waɗancan abubuwa, zaka samu abubuwa da yawa da kake ta tunowa, kake ta tunowa, sai su mantar da kai wannan kuskuren. Lakin iza waqafa al-insanu inda zalika al-khata al-mu'ayyan, yahdishu mashakil wa yahdisu umurun wa yahdisu khusumatin wa tata'azzamu al-hayatu zawjiyya. Yake cewa to idan mutum ya tsaya akan wannan kuskure wanda yake mu'ayyani guda ɗaya, To a wannan lokaci sai mushkiloli, a samu matsaloli su ta faruwa da al'amura su ta faruwa na rigima da rashin zaman lafiya, sai kuma rayuwar zamantakewa ta taɓarɓare, al'amarin ya lalace. Wa haza hadisun azimun jiddan wa hadisun mubarakun. Yace wannan hadisi ne mai girma, hadisi ne mai albarka. Wa fi tawjihun azimun, a cikinsa akwai fuskantarwa mai girma, hatta taquma al-hayatu zawjiya ala aslin matinin wa asasin makin tatahaqqaqu bihi sa'ada. Yake cewa har ya zamto rayuwa ta zamantakewa an gina ta akan asali mai ƙarfi da kuma ginshiki wanda yake tabbatacce, wanda zai tabbatar da zaman lafiya da alkhairi ba tare da wata mushkila ko rigima da sauransu. Da ƙarshe malam yake addu'a, yake cewa nas'alullah al-karima rabbal arshil azim bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya an yaktuba lana jami'an al-hayat al-karima wal hayat at-tayyiba was sa'adatu fid dunya wal akhirah, wa an yusliha lana jami'an dinana allazi huwa ismatu amrina, wa an yusliha lana dunyana allati fiha ma'ashina, wa an yusliha akhiratana allati fiha ma'adina, wa an yaj'ala al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin wal mauti rahatan lana min kulli shar. Nas'alullah jalla wa ala, nas'alullah ta'ala an yubarika lana jami'an fi awqatina wa a'malina wa a'marina wa azwajina wa zurriyatina. Wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yahdiyana jami'an ilayhi siratan mustaqiman. Ba sai mun fassara ba duba da lokaci. Allahumma hadina li ahsanil khalaiqi la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anna sayyi'aha la yasrifu anha sayyi'aha illa anta. Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna hudatal muhtadin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amalu allazi yuqarribuna ila hubbika. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina, wa mukurna wa la tamkir alaina, wahdina wa yassir al-huda lana, wansurna ala man baga alaina. Allahumma ij'al laka shakirin, Allahumma ij'alna laka shakirina, laka zakirina, ilayka awahina awahina, munibina laka, mukhbitina muti'in. Allahumma taqabbal tawbatana, Allahumma taqabbal tawbatana, wa ghassil hubud wa ghassil wa sabbit hujjatana, wahdi qulubana, wa saddid alsinatana, wasiqata qulubina. Allahumma wa aslih lana sha'anana kullah, wala takilna ila nafsina tarfata aini. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa la umurina, waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wal mashayikhina والمشايخنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan shine ƙarshen abin da malaika wannan hadisi a takaici yana nuna cewa duba da lokaci, wannan hadisi hadisi ne mai girma wanda akwai alkhairai da fuskantarwa a cikinsa ga halin zamantakewar auratayya na yau da kullum. Ɓangarorin gaba ɗaya, ɓangaren maza da mata, a gina rayuwa akan alkhairi da zaman lafiya da kuma tunawa da alkhairi da tunawa cewa mu 'yan adam ne baki ɗaya, ba a rasa mu da kuskure a koyaushe. Zan iya kuskure a koyaushe, za ka iya kuskure a koyaushe. Idan mutum ya yi kuskure, a kawo da kai, a yi masa afuwa. Idan da ba a yafa kuskure, da an shiga uku, saboda ɗan adam koyaushe mai kuskure ne. To so amma sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo hanyar magance wannan kuskure ɗin ta hanyar tuba. Idan kai kuskure, Sai aka ce kai istighfari, ka tuba zuwa ga Allah, sai a yafe maka. To mu ɗauki wannan ɗabi'a ta yafiya da tuna alkhairai, kada a manta da alkhairi saboda wani abu da ya faru. Wannan hadisin abin da yake ba mu na sako kenan, shi mumini da kuma ita ma mumina gaba ɗaya ba sa ƙin junansu, ba sa yaƙar junansu, ba sa zama da junansu ta hanyar ƙiyayya da kuma ƙin juna. A zauna a yi tunani, a duba alkhairai, a gina rayuwa a kansu. Abin da yake na kuskure shi ma a kau da kai, in zai yiwu a gyara, a gyara. Idan kuma abin da ya zamto ba zai taɓa gyaruwa ba ne, ana ta samun saɓani, hali ba zai taɓa jituwa ba, to sai musulunci ya ce rabuwar ita tafi alkhairi, domin idan aka rabu sai ka ga Allah ya kawo mafita a gare ta da shi wannan miji ɗin, wala Allah ya samu wacce za a zauna lafiya kuma a samu alkhairi da zuriya wacce take tayyiba da zaman lafiya, kuma a samu alkhairi tsawon rayuwa, a cika da imani. Da ƙarshe muke addu'a baki ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ka shirye da mu, ka gyara halayen mu, ɗabi'un mu, Allah ka gyara su, kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu zaman lafiya a zamantakewar mu ta yau da kullum da iyalan mu da sauran al'umma baki ɗaya. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna ce makoman mu baki ɗaya. Sharruka da musiba da kashe-kashe da kama mutane a ƙasashenmu gaba ɗaya na musulmai, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo ƙarshen wannan al'amura, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.